Kamar ran da na tafi Kanan nan, na ɗauki hanya zan tafi. Ina cikin tafiya shi ma ya aka ce ma an tara hanya, muka tsaya.
Daga ina zuwa ina?
Daga Gusau ne zuwa Kaura, daga Kaura kuma zuwa Gusau ne suka tara hanya.
To yaya abin ya kasance?
To wurin dai ni dai na zo na tsaya, wani ma'aikaci ne ma haka yake ce min wurin nan babu kyau. Yau ma sun tara hanya. Sai na ce mashi to. To kuma kafin mu tashi daga nan mun kare muka wuce. Mun tafi mun dawo, wajen dawowa kuma na zo wani gari da ake kira Donfawa. Sai wani ya tare ni ya ce min wurin nan ya haɗu da barayi wajen su huɗu ne haka da bindigoginsu. Sai ya juyo. Ni ma sai na juyo. To da na juyo na tambaye shi daidai yana da, sai ya ce kana yin hawa na Dumfawa suka fito da bindigogin nan. Wani na ce mai ya zo, ya zo, ya zo, sai ya gano barayi ne, sai ya juyo har suka biyo shi da gudu haka. Wajen gudun nan ma da ya faɗa wani rami shi ma. To mun dawo mun faka mun tsaya, sai wani mai mota ya taho shi ma zai tafi. Sai na ce wannan fa tafiya za su yi. Sai wani ya zo ya tsaya, wani ya zo ya tsaya, sai aka haɗu mutum wajen huɗu, sai suka tashi sai suka tafi. To fasinja na sun ɗan sassauka haka, ina jira su taho. To suna zuwa, wancan motocin sun riga sun tafi. To da suka tafi, ni ma sai na ɗau mota ta bayan mangariba ne, sai na tafi. Ina tafiya sai na hango mota a saman titi. Sai na ce to ni dai na san mota ba ta tsaya wurin nan ba. Sai na yi tunanin su ne, na juya ta, fasinja na na cewa juya, juya, juya. Na juya. Da na juyo, da na fada wani rami dai na ƙara dawowa wannan wurin. Muna nan muna gyara muna ta to yanzu ya za a yi, ya za a yi. A sai ga direban nan da na hango mota ce ya zo. Sai ya ce, na ce mai kani wata mota na hango can, na juyo don ina tunanin ko barayi na abun nan. Sai ya ce ai taya ce ta samu matsala nan wurin. Shi yasa ya tsaya yana tunanin ko ya koma Moriki ko ya wuto nan. Sai ya sa safayar ya ɗauro. Hauro wata mota ma sai da ta raba wurin, wallahi na zaci barayin ne ke ce masu su raba nan saboda ka a gane cewa barayin ne. Da ya zo ya ce mana ce to ko banza ta koriyo. Dan ni wallahi na aza barayin ne na wurin. Ya ce a'a wallahi shi ne na mota ce ta samu matsala. Dan da sauri na juyo motar nan wallahi.
To Malam Muhammad, kenan a iya cewa wannan karon dai ba abin da ya faru, waɗancan ba ku yi aron gama da su ba irin wancan karon da ka gudu.
A gaskiya ba mai aron gaman komai da su ba. Dan ni dai da ido na ban ga ko kwara ɗaya ba, amma shi wannan direban tabbas ya tabbatar min da cewa tabbas su huɗu ne. Sannan fasinjan ciki shi ya ce mun inda motar nan ta makale cikin ramin nan da sun ka fada, da sai ma sun tarar da su kafin ta hita.
Sun biyo shi?
Dan da gudu sun ka biyo su ƙasa da gudu.
Yanzu a iya cewa dai cikin satin nan da sauƙi kenan.
A fasinjan ma babu wanda ya samu matsala.
Shi ne ce a iya cewa dai a satin nan da sauƙi kenan.
Eh, wannan satin da sauƙi. Amma duk da haka satin nan gaskiya akwai wanda suka harba wani direban. Shi a wannan lokacin ni mota ta da yake ta samu matsala, ina cikin maganar gyaran ta. Ban tsaya zuwa wurin shi ba, amma wani ya kira ni daga Zaria na cewa da Allah an ce an harbi ne. To kuma ina ɗago kaina saman mota ta sai na ce kai, to bari in tafi in bincika. Ina zuwa sai na tarar da wasu 'yan Zaria, na ce kai, an ce wani kaza da kaza, sai ce a'a, kaga motar shi can. Sai na zo inda yake, ina kiran wancan 'yan Zaria sai na ce to ga wani da kuke cewa an harba. Sai na bashi suka yi magana. Sai suka ce to kai ya aka yi? Ya ce wallahi shi ba a harbe shi ba, kuma Allah ya sa sun mutu, amma dai ya ji an ce an harbe na bayan shi.
To Malam Muhammadu, muna godiya.
A yanzu yankin namu idan ka tashi daga Mayanci zuwa Anka, har abin da zai kai ka Gurusu Junction shiga Nasarawa Kullu, nan ne shi ne gari na, kuma ita ce Ta.
To me ya faru ko me kake so ka faɗa akan abin da ya shafi wannan yankin naku da ka ambata?
To abin da ke so in faɗa, yankin mu muna cikin hali na matsala wadda take ta tsaro, wadda kasance duk jihar nan babu wani wuri da su kansu ba su cikin yanayi na damuwa akan wannan matsalolin, musamman mu dai nan daga Nasara Burkullu zuwa Anka.
To wani labari za ka ba mu abin da ya faru domin mu tabbatar da cewa akwai wannan matsala ta tsaro da kuma abubuwan da ya faru da kai ko abubuwan da suke faruwa a wannan yankin?
Bisa gaskiya, tsakani da Allah, ni kaga na shiga jarabawoyi har guda biyu daga wannan yanki namu, garin namu, kama hanya daga nan Nasara Burkullu zuwa namu zuwa Gusau. Na farko dai an tare mu muna cikin wata mota ƙirar Avensis za mu je Kano wurin soyayya. To mun samu matsalar, mun biyo hanya muna cikin tafiya, dama akwai wuraren da mutanen barayin ke tsayawa suna taron mutane. To wannan lokaci dai gaskiya sun tare mu kuma sun yi mana halbi ɗai da cikin motar mu, kuma Allah ya tsare babu wanda aka samu. Muka fita. Motar mu injinin ta ya samu matsala, muka zo wani ƙauye wanda ake ce ma tashar Jangebe. A nan muka batta, muka ɗauki wata hayar wata gwab mun kauce kan wannan lokaci. To matsala ta biyu wadda muka shiga haɗari, ana biyo su sati ɗaya ko biyu ba a ɗauki azumi, wannan azumin da ya wuce. Mun shirya za mu je Kano, garanti shahidi, kuma ina da bidiyon kusan in ce ma na tura ma shi, ni a gaban mota kuma ni ne gaba na yi, muna cikin tafiya za mu je Kano. Mun hito daga Gurusu, ko nisa ba mai gaban ma kai an ka ba. To ko da mun fito da cikin motar muna tafiya ana ta hire-hire, ana hire-hiren siyasa. To da yake direban kamar abokina ne, muna yawan wasa da shi da sauransu, ya ce mai wai kai Marafa an kai lahiya, na ji kayi shu. Ya ce to Alhaji, yanzu mutum taɓi ni ya kai yan mamayanci na gaman kai ba. Haka dai ana ta surutu ana labari, muna nan muna taya. Can sai na hangi mashin tahe da gudu. To lokacin an ɗaya hazo daga nesa ba ka iya gane cewa wancan mutum mugu ne ko na ƙwarai. Ba zan yi saurin cewa ga wani abu cikin mota, amma dai ina addu'a, na ta addu'a ina kallo. To ko da na hango bindiga ga mutanen nan saman mashin, don mashin guda ne ya gani. To ko na hango bindiga duka ba mai tsawon kilomita guda mu kawo gari su ba, mu kusan ma babu kilomita ɗaya tsakanin mu. Ko na ce ma Alhaji barayi ka juya, a taimake mu, direban bai su ba, kuma wallahi mu 11 a cikin motar nan gwamnati. Ko da Alhaji ya juya da mota muka dawo, to duk wanda a cikin motar nan ya ga barayin nan, sai ga mashin biyu a shi sun mun baro su baya. Haka muka juya yana to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace Alhaji, ya ce na mai ya ce ka tsaya su ɗauke mu, ya ce in tahi yana ka tahi, in tahi yana kiran ka tahi. Wallahi haka muka shiga motar nan ya buɗa da gudu, mun ka zo cikin su sun ka buɗe mana wuta. Wannan bidiyon da gana tura ma garanti hanji bakwai a ga motar nan, ni a gaban mota, amma cikin yawa Allah da iko ne da tsarewa kai babu wanda aka samu a cikin motar nan. Sannan ga hanyar da nika yi ma bayani a yanzu, ba magana ƙarya ko cuta ko suka ko wani abu. Wallahi akwai lokacin daga yini ana taron da su uku su biyu. Yanzu haka halin da muke cikin maganar gari nika yi ma ina kusan na zo gyaran mota, ko yaushe tunanin mu duk wanda ya baro Nasara Burkullu zai zo wasu abin da ake tunani ka isa ka kai ko a'a. Akwai wani zuwa da mun kai sati 2 na wuce da auren wani dan uwan mu nan Gusau, muna hitowa an ka kira da an ka ce a'a muna ina, nace mun ga muna mun kawo mun an ka ce to an tara hanya. Haka bayan an gama bikin ran da ni koma gida mun isko tirila kambun ta buɗe kuma an ɗauki mutane cikin ta. Yanzu haka halin da muke ciki yana da wahala a kwana 3 ko 4 hanyar nan ba a tare mutane ba.
To
amma wallahi ana iya taron mutane su biyu su uku ga yini, wallahi ana tara hanyar nan. Kuma babu wata yanzu haka shi kanan jiya nan da na zo Gusau wani wata abun ta gaya min da yake ta aure guri Amma mijinta ya rasu, ta dawo Gusau. Abin da take gaya min jiya jiya ni shigo, ta ce min yanzu haka akwai 'yan Gumi da an ka ɗauki mota guda suna can.
To abin
Kuma wanga taron da na gaya ma an yi mana wanda mu mun kai escape, akwai mataimakin ciyaman na Bukkuyum na local government yana bayan mu, ya shigo motar kasuwa zina a Gusau. Suna bayan mu, motar su an ka ɗauki. Mu Allah ya muna mahita. Mu mun juya da mota mun koma, su kuma motar su ta mota direban su ya ruga da gudu tare da wani su, ko an ce soja ne ko ba soja ba ne, ya koma dai dan Bukkuyum ne, mutum biyu na tsira. Amma da matan da vice chairman duka sai bayan sallar da karama an ka ɗauko an ka anso su.
Yanzu kamar idan an ɗauki mutum a shi wannan yankin ƙauyen naku, kamar nawa suke caja kamin a sako mutum?
To tsakani da Allah mu yankin mu abin ya yi kamari. Saboda miliyan 5, miliyan 10, miliyan kai akwai wani mutumi da an ka ɗauka ɗan nan gari sai an ka anshi naira miliyan 30 gare. A cikin between tsakanin miliyan 30 da miliyan 40.
To babban mutum ne?
Eh?
Babban mutum ne halan?
To babban mutum ne, ɗan kasuwa ne haka, yana kasuwanci kuma direban mota ne. Don yana kan hanyar shi daga nan Nasara Burkullu ya yi lodin riɗi lokacin kaka jeji ya kai shi Kano aka tare shi. Don kanta ce haka yake ja. Zai je an loda mai riɗi zai ce ya kai Kano. Direba ne kuma ɗan kasuwa ne haka, yana kasuwanci, yana da rayan asiri gwargwado dai irin da mutum ka san yanayin hulɗa, wani za a ga yana yin ta dai baka san ya yin ta ba.
To amma abin tambaya a nan shine, ya kuke kasancewa da waɗanda ake ganin kamar suna ba ɓarayin daji sirri ko suna kai musu abinci, kuna ganin su ba ku san yadda za ku yi da su ne ba ko dai ba kwa ganin su?
A to gaskiya duk irin waɗannan mutane da ake tuhuma da wannan zargin, in dai an tabbatar da su, ana ƙoƙarin cewa an hannunta su ga hukuma, ta kuma hukuma ta yi abin da ya kamata. Amma mu yanzu dai kiran mu dai ga gwamnati, misali ta jiha da ta tarayya, akan ita wannan hanyar tamu ta zama muna, mu ba mu da wata hanya da za mu bi mu tai wani harkar neman abinci ko ta lalura yau da gobe, ba mu da hanyar da ta fi hanyar nan misali. Amma koyaushe cikin taronta ake kuma da dukan mutane kuma da biyan kuɗi waɗanda kai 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 fita hankali akan lalurar da aka aza mutane, hankali bai ɗauka. Mu yanzu yankin mu akan kuɗin da aka aza hankali na bai ɗauka. Duk shi ya tsoro yanzu duk wanda zai bi hanyar abin da ya tsoro ba a dokai ba ko wahala ko mi, a'a, kuɗin da ake magana da za a ansa.
Yanzu ya maƙotanku na wannan kewayen ƙauyukan da suke suna nan ko dai su masu kai harin daji sun kwashe su?
To majority gaskiya mafi yawanci duk wani ɗan ƙaramin ƙauye da bai taka kara ya karya ba ya tashi. Amma akwai ɗaiɗaikun ƙauyuka da za ka isko su suna nan. Amma dai wasu wallahi za ka ga babu kowa, sun tashi. Amma akwai 'yan garuruwan da za ka ga akwai su suna nan dai, 'yan tsirarrun mutane ne a cikin gari.
To amma tare da ake cewa su 'yan bindigar daji suna sakawa ma gari domin su zauna lafiya, ko an taɓa ɗora muku wannan harajin?
Eh, mu gaskiya a nan sa'ad da muka samu, da yake garin mu gari ne wanda yake ƙauye ne, amma ko ba irin ƙauye da aka mishi ba, yana da yawa kuma akwai wayewa sosai gaskiya. Akwai 'yan kasuwa kuma muna da 'yan boko gwargwadon hali. Kuma muna da jagoranci na matasa, ba mu da ƙauyancin da gaskiya sun don akwai fes abin da sun kawo da azo garin miliyan 100 sun ka azo muna. Kuma da an ka zo aka zauna da manyan gari da kowa aka yi shawarar cewa mu dai ba za mu ɗauki kuɗi mu ba ɓarawo ba. Don haka gari na suka cewa za su shigo su shigo, duk wanda adda rabon wahala sai ya wahala. To mu muna nan akan wannan bakata mu, ba mu taɓa ba su kuɗi ba ko ba za a ba su kuɗi ba. Amma mafi yawancin ƙauyukan da a tsallake da mu sun aza musu kuɗi kuma suna ba su kuɗi.
To rashin ba su kuɗin bai taɓa shafar zaman lafiyan ku ba, ko su zo su muku wata barazana na cewa su zo su yi harbi na mai kan uwa da wabi?
Eh, suna shigowa gaskiya, don kaga akwai wani shigowa da sun kai kahin ko azumi, kayan azumi ne, kuma da yake akwai jami'an tsaro sojoji an samu nasara sosai wadda tun da aka matsalolin nan da suke shigowa suna cin karensu ba babbaka, su kashe na kashewa, su ɗauki na ɗauka. Ba a taɓa samun irin wannan nasara da jami'an tsaro suka samu ba. Su yi nasara don sun kama wasu ma daga hannunsu har da bindiga da komi, har bidiyon yana da bai, amma yanzu gaskiya ban da shi cikin wayata. Saboda lokacin sun yi shiri abin da a shiri, amma dai an samu nasara. Ana ganin tsakanin ɓarawo da yake da huɗu an ga kama da hannu kuma da ido na zahiri yana shi da har gaban Allah na ga gawawakin su nan cikin gari don ƙwallo.
Yanzu to wani hali kuke ciki da kuma kiran ku ga hukumomi?
To halin da muke ciki, alhamdulillah, cikin gari dai, ita cikin gari muna da natsuwa, don mafi yawancin waɗanda masu kwana gidajensu yanzu gaskiya suna zuwa su kwanta gidajensu. Dan ni shi da nake gidana akwai 'yan gudun hijira sosai waɗanda wasu 'yan uwana ne, wasu makwabta ne, suna zuwa su kwana da su sannan su gida, amma mafi yawanci yanzu gaskiya duk sun koma gidaje. Kawai matsalar mu yanzu mu hanya ce, hanya ce. Matsalar mu hanya ce.
Yanzu kiran ku ga hukumomin gwamnatin jiha da tarayya dai a muku hanya kenan.
Eh, abin da ake kiran mu ga hukumomin gwamnatin jiha da tarayya, shi wannan wuri wani ɗan wuri ne wanda a takaitacce wanda bai wuce kilomita kila 15 zuwa 20 ba in ban manta ba, ko kuma akalla 30 dai from na Gurusu Junction to Anka. Wuri ne ma wuri wanda yanzu in abu a ce akwai zaman lahiya, magana ga nika da nika da kai yanzu, kafin mu samu General Hospital da Anka muna komi dare an ka ce ga patient za a ɗaukai da mota a je a kai shi Anka domin ya je a ga likita da shi. Da akwai zaman lahiya babu matsala, ba wani wuri ba ne mai nisa, amma yanzu wurin ya zama muna hitina, ya zama hitina. Duk wanda bi na daga Bukkuyum ko Gumi in dai Gusau ya yi yana kawo wa nan Gurusu Junction ya kai a jaka. Yanzu ka gani da Nasarawa nake zan zo Gusau, ina kawo wa Anka sai ni ga cewa to na escape. Don yana ɗaya daga cikin mutanen da na samu wannan matsala sau biyu ana taron mu, suna buɗe mana wuta wanda Allah na hidda mu, babu ma wanda mun ka shiga na shiga tunani da rikicewa kamar irin wanga da sun ka mana. Bayan mun juya mun ka gama shi sun ka mana halbi bakwai, Allah ya tsari babu wanda an ka samu cikin gwabin mu, mun ka juya mun ka dawo ta yadda bai ba kenan.
Wallahi da mun ka taho in gaya maka da nika son haka bindigogin nan na juya motan nan ina wuto wasu. Wallahi ina jira wata babula tana cikin mota ta tana direba kar kai gudu, kar kai gudu, da yake taimaka mata na yi da ita ma taimaka man za ta yi. Ai wallahi da ce ni hona ta yi. Wallahi da sun ka bi ni da mashina cikin geza cikin sabara, Allah ya sa ni ɓace da ni da fasinja. To sai aka kama wani guda ɗaya. Suna zuwa sai na ji ana tashi dan ubanka, na aza da ni ake cikin sabara da ki jiki ɗana rawa na bari zan hitowa. Sai na ji an ce ya sunanka, sai na ji ya ce Mustapha. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikina na kaf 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 kaf. Ka ya iya mashin, sai ya ce ya iya mashin. Sai an ka ce ina direba, ya ce direba ya yi nan. Gani kusa da shi, na rantse da Allah ni ko na jike wando na da ya tsari ga koma ya faɗi dai gaba ɗaya sufa ne kai sanyi nake ji gani nan dai. Ga wannan lokaci wallahi an ka tafi saman da mashin an ka ce sai ya nemo ni.
Wanda an ka ce ya iya mashin ɗin shi yana cikin fasinjojin ka ne?
Cikin mota ta yake, cikin fasinja yake, wallahi cikin fasinja ne.
To da aka ce sai ya nemo ka sai aka yi yaya?
Sai an ka bashi mashin ɗin sun ka hau, shi an ka ba mashin su sun ka riƙe bindiga ka sa shi gaba. Aka tafi ana ta yawo ciki, ni kuma nan inda nake kusa da shi nake fitowa. Dan nan sai suka koma ga mota, ni kuma da nan a maimakon kaga can gaba suka nufe in yi, sai na dawo kusa da mota, na dawo kusa da mota, ba su ganni ba. Ina kallo suka yayyanke igiyan mota. Sun ka yanke kaya suna farkewa suna ɗiba.
Kamar to wani kayayyaki ka ɗauko ne?
Kayan da na ɗauko na fasinja ne da saƙonni, irin akwai kayan blouse maka, akwai kayayyakin akwatuna na mutane, har da wasu sun dawo da wurin wani biki ne na suna ne ko na aure, da nama da komai haka suka watsar da shi wurin nan suka ɗiɗɗibi abin da suke so.
To amma abun a tambaya a nan, to ya kai da motar taka?
Motar nan na bata tun daga ƙarhe 4 na yamma. Wallahi Allah ina gaya ma ina cikin daji ina gararan ba sai kusan 12 na ranar gobe. Sannan da fito bakin titi da kyau da kyau da raraye, sai ga wani mai mota da yake na ban nan ya ɗauko ni, ni na ma kayan su ai wallahi kai na ma ya kulle. Kawai da na tarbe mota na aza Sakkwato za a koma adin. Kawai sai na ga ya dawo da ni wurin mota ta, sai jikina ya fara rawa, sai na ce kaga mota ta na. Sai ya ce man to wai kai motar nan barin ta za kai? Na ce wallahi a wadda. Ya ce toye ta za sai? Na ce wallahi su toye ta, amma nan zan bari ta. Yayi ka daure ni can kuma sai na daura. Da daure sai na shiga mota na yi mata ki. Motar tana cikin rami.
Ta tashi ta ƙi ansa wuta, ta tashi ta ƙi ansa wuta. Can dai a hankali na lalashe ta na hayo. To shi wanda ya tsaya jira na in tada mota, wallahi da na daga mai hannu, kaga har yau ba mu ƙara haɗuwa da shi ba.
Wanda a matsayin shi ya ce zai jira ka ne?
Shi zai jira ni ne in tayar.
To amma ya kai ka ɗaga mai hannu?
To ni dai daga hannun nan da dare da ta hito da ni, ni ban ma san ya ta hita ba. Dan da rami da tungura gutsin da duk take yi da ni, hannuna dai ya hito waje na daga mai kenan. Nan cikin man ba.
To su fasinjojin daga ina ka ɗauko su?
Daga Sokoto na ɗauko su.
Eh, kun biyo ta Isa ne halan?
Yawwa, hanyar nan ko ta Isa wadda ake ce mata Gulli.
Eh.
Ta nan muka biyo. Kaga jiya ma?
Eh.
Wallahi jiya ma sun halbe tankin wani.
A gaban ka?
Subhanallah, yanzu haka motar tana nan cikin tasha da ni an ka ɗauko tankin ta.
To shi nashi ta ya faru?
Shi nashi jiyan da ya taho yana cikin tafiya suka tare shi, bai tsaya ba, shine suka yi halbi, halbin da suka yi sai dai tanki ya taba. Mai ne yana zuba haka ya zo Shinkafi. Wallahi dai kan Allah ya sa yana da man da yawa wallahi.
To amma mu a waɗanda suke nesa nesa ana ta kurara ana gida ana cewa an samu tsaro a jihar Zamfara, to kenan ba haka bane?
To, kasan shi tsaron daman yadda yake mafi yawanci kusa da manya-manya waɗanda su ke jin sanyi ba zafi ba, to nan ne aka fi bada tsaro. Amma mu waɗanda yanzu sai dai mu riƙe mahalheci muna hita. Ai kaga mai tsaron mu sai dai wanda baya bacci ko?
To amma magana wai ɗaukan mutane a daji a ina har yanzu ana yi ba bari bane?
Yanzu haka ma akwai wata wacce ba na manta mun yi zuwa taron siyasa da ita, muna fita. Wata baiwar Allah ce kuma da ta dawo daga wani, wallahi tana ma hannunsu yanzu haka. Sannan kuma an halbe mana direba daga Gusau zuwa Ƙaura zuwa Shinkafi, na aka halbe shi. Yanzu haka ni aboki yake garan saboda direba ne, kuma wa yake gare ni, kuma malami yake garan saboda malami ne, amma an halbe shi har lahira.
Yanzu a iya cewa dai yanzu kuna neman ɗauki kenan.
Mu ko muna son Allah ya kawo mana ɗauki, hanyoyin nan a kula mana da su da sauran garuruwa, tunda za ka ga cewa ana shigowa Galadi har yanzu ana ɗaukan mutane ana kashe su.
To amma su mutanen da suke zaune a gurin tunda sun san ana zuwa ana wannan aikin, to me yasa su ba su barin garin?
To kaga kamar Galadin aka ce ta taso, ai ina ganin cewa in dai har yaƙin nan ya ci Galadi, to ko Shinkafi ban tsayawa, kai kaga Gusau. Gusau ma ba tsaya ta zan yi ba.
To ga wanda bai sani ba, yawan Galadi ɗin ya kai kamar yawan Shinkafi haka?
Eh, ya kusa yawan da ya shinkafa, amma ba zai kai yawan Shinkafi ba.
To yanzu a iya cewa kai ka daina tuƙin mota ko ka nan ka ci gaba da direbancin?
Eh to ni kamar yadda dai ka sani har gobe har gata, ina ganin gobe ma zan fito garin Kano zan dira insha Allah.
Daga
Sannan ko da yadda aka yi an ka tare hanya, da izinin Allah da an ce sun bar wurin sai na wuce.
To ba ka gurin ka ƙara ka saye jikinka?
To yanzu labarin nan da muka yi da kai, kana ji na?
Eh.
Wallahi shekaran jiya mata nan ne biyo ta wurin da an kaso ɗauka ta ɗin ban ɗaukan ba. Sannan bayan nan bayan kwana biyu ma na koma, wallahi na buge wani zabo. Zaɓen dashi. Na ɗan yi sulu haka na in ɗaukai, na rantse da Allah mutum shidda sun kai toman kuma na ɗaga ne ya ciki sun ka buɗe man wuta, wallahi ni ko miro na ba su taɓa ba.
A iya cewa akwai wani siddabaru kenan?
A'a, siddabaru kai ko yanzu kamana in ina da siddabaru har ina sauka ga mota ta kafin ta tsaya in dire in koma cikin daji jikina na rawa. Ai kaga bai yi haka.
A wai da kai ke bada labarin cewa ka buge zabu kuma ka tsaya suna ta harbi ba su same ka ba. Akwai wani dubara ma'ana da kai kana daddojewa ko koya?
Shi zaɓen da na bugai na gaya ma, ai motar ban tsaya ba. Slow ne kawai na yi. San idan har ya bugi miron mutum, glass yana iya watsewa haka.
Shi glass ɗin.
Shi glass ɗin ba? To sai na ɗan rage tafiya kaɗan. Kana ji na?
Ina jin ka.
To rage tafiyan nan da na yi kaɗan.
To shine ina bugun zaɓen na ɗan rage, sai na ce wai ko in ɗauko shi irin da wasa ɗin nan, ba tsayawan zan yi ba. A kawai in mai da gaba na can na tafiya kawai. Ai wallahi sai na ga mutum shida, nan gefen uku, nan gefen uku da bindiga. Sai ɗaya yake sa min hannu na in tsaya, in tsaya, ya riƙe bindiga da hannu ɗaya, su kuma wayannan kowanne ya riƙe. Sai na ga to wa'inne zan hara, wa'inne zan bari. Da na hari wa'innan na duke, sai na hari na dawo kuma na yi wa'innan, sai harbi. Amma bai taɓa kowa ba cikin motata. Har mun ka tafi, mun ka kai wani gari da ake ce ma Murno na, akwai sojoji a wurin. To sojojin da suke wurin nan, ina zuwa sai na tarar da su, sai ake ce min waye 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 direba, daga ina kake? Sai na ce mashi daga wuri kaza. Sai aka ce barayin da sun ka tare ka su nawa ne, sannan suna da mashina? Na ce musu su shida ne, amma ni ban ga mashinan su ba, ko sun ɓoye su ne ban sani ba. Sai aka ce to yanzu ina zan je? Na ce mashi Sokoto. Sai aka ce mu wuce. To da ya haɗu da motoci ina tare su suna juyowa, sai wayannan sojojin da ji suna yin waya. To motocin bayana su ne sun ka juya, har barayin ma sai da suka so su riƙa wani da ya diro ga mota kahin ta juya, yana ganin ta ki saurin juyawa, ya diro ya tsere. To wayannan barayin ma da sun riƙa shi, ya kuma haya motar nan dai an ka koma da shi. To ita ta gaya ma sojojin Isa, to barayi na sama hanyar nan, shine aka kira sojojin Marno na suma. Ko da nake zuwa sai sun ka tare ni, sun ka ce gashi gashi gashi. Na ce masu eh lalle barayin nan ni da na zo ratso su na yi, sun yi harbi, sun yi harbi, amma dai ni ba su same ni ba. Kaji yadda muka yi da su. Suka ce man to wani asiri nake da shi kamar yadda ka ce man? Sai na ce a'a, ni ba ni da wani asiri. Duk fasinja na kaf babu wanda ya magana, sai da ma muka bar wurin sojojin nan. Shine wani yake cewa direba ka iya mota, inda ba ka iya mota ba menene? Na ce mashi Allah dai ya tsare mu, mun hita lafiya lau, kuma shi yake ba mu kariya. A tafiya na da na yi ina ɗauka hanyar nan, na san na karanta Amanar Rasulu.
To amma can abin da ban sani ba, can na farko su ta yaya ka fara ganin su, kuma ya aka yi haka suka zawaye kayanka?
To ni dai yadda na gansu gaskiya ganin da na masu, saboda nan wurin ne dai wurin da an kaso a ɗauke ni tun wannan lokacin. To kuma sai yanzu ga su na gansu su shidda, kuma kowanne da bindigan shi. To kaga dole ne in firgita in ga yaya fasinja na ma duk ba su gansu ba. Ni sai da na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sannan kowa ya kula da barayin. Na ce wallahi wayannan ba sojoji ba ne. To mu matsa kenan suna tare ni, ni kuma sai na canza giya. Sai ta tara ana harbin, ana harbi. Amma wallahi bullet ɗin nan bai ma taɓa motar nan ba gaskiya.
To amma labarin da ake samu, kamar yanzu idan sun anshi mutum, sun ɗauki mutum, kamar ana suna ansan nawa?
Ai to abun dai ga yanan, wani miliyoya ne aka ansa, wani miliyoya 3, wani a cikin mota ta dai wancan wannan na farkon wanda na ce maka na ma kasa zaune, na kasa tsaye, fitsari ma in zan yi sai dai in yi shi da tsaye, wanda aka ɗauka har yanzu muna nan tare da shi, kuma naira miliyan 1 aka anso shi.
To Allah.